Wanda mun san Zamakhshari, Jarullah Mahmud Zamakhshari, wanda ya yi tafsirin al-Kashshaf, kafa ɗaya ce da shi, babban malami, shekararsa 40 a haramin Makka ina yin ibada. Aka tambaye shi aka ce to a irin ina tarihin sa, aka ce kafarsa shi ke ba da labarin abin da yasa yake da kafa ɗaya. Ya ce ai sanda ina ishi sanda ina ƙaramin yaro, ina ƙaramin yaro, ya ce sai na kama tsuntsu na ɗaure shi nake wasa da shi haka. Sai mahaifiyata ta yi mun magana ta ce, "Mahmud, ka saki tsuntsun nan." In ya irin ta yaro shi bai saki wannan tsuntsun ba. Ƙarshe har ya karya maka. Tana ta ce, kai, ta ce inda ka karya kai ma Allah ya karya ma kafa. Ina ƙaramin yaro. Ya ce sai da na zo na taso daga Khurasan zan tafi ko Kufa ne, shi ina yawo, ina sanda yake yawo neman ilimi. Ya ce kawai sai na faɗo daga abun daga raƙumina, ina faɗowa sai a ƙafa, ƙarshe ƙafa sai yankewa aka yi. Shi ne sanadiyar da na zama mai ƙafa ɗaya. Ya ce mahaifiyata ce ina yaro ta yi mun wannan magana, yaro ne. Kuma ga kisar abin da Juraiju, ga kisar wa? Juraiju, wani burabusan waliyi ne. Domin wanda zai ga yaro shi kai bari ubanka, jaririn ya magana, waliyi ne. Amma da uwarsa ta yi masa mummunan baki, ita ce Allah ya haɗa ka da karuwa, sai da ya wahala. Sai da ya wahala. To ka gani, shi sa Allah ke cewa fala taqul lahum uffin. Kuma su yara abin da yake faruwa suke irin wannan, wato shedan ne. Shedan ne yake ingiza su. Ga ƙuruciya, ga shedan da sauransu. To amma shawara nan shine farko dai su gargaɗi ga yara. Yara ku dinga haƙuri da iyaye. A dinga haƙuri da iyaye. In dai kana so rayuwarka ta yi ma kyau. Sannan su ma kuma iyaye da malamai na makarantu su dinga wa yara wa'azi akan lamarin iyayensu. Sannan su kuma iyayen ya kasance su ɗauki masu haƙuri cewa kada su yi musu baki ko da su musu abin da bai kamata ba. Domin in suka saki bakin nan nasu, faɗawa yake a kansu. An gane ko? Allah ya shirya da mu gaba ki.